Sunanki da kuma alaƙar ki da magani.
Yarinya ta ce, kuma shi ya zo ne yana ta zuwa kullum ya ce sai ta fito, ta ce ba ta fitowa. Sai lokaci ɗaya bugun ya ishe ni, ya ishe ni, sai ni buɗe, ina buɗewa bankaɗe ni ya shiga ya caccake ta da yuƙa. Ina kururuwa ina ihu. Mutane sun ka zo kahin a kai ta asibiti Allah ya yi.
Wurin ƙarfe nawa ne wannan abin ya faru?
Kamar ƙarfe 9:30.
Na dare? Ku kaɗai ne a gidan, babu wasu maza ko waɗanda za su iya kawo tallafi haka?
Babu kowa, yarana ne kawai mata a gidan. Yayanta ya fita kuma mahaifinta ya rasu. To shine kuma ana ruwa ba mutane sosai, ina ta ihu ina neman mutane, can Allah ya kawo wani shi ma ya haura ta windo ya taimaka, ashe ya riga ya aibata ta.
Sanda ya shigo gidan kenan rufe ƙofa yayi da ku a ciki sai abin da.
Eh wallahi, ni dai ina buƙata a ƙwato min hakkina.
Ki yi haƙuri. Amma tuntuni daman sun daɗe suna tare ko kuma yanzu ne?
Sun daɗe suna tare, amma ta yi aure ta bar shi, sun rabu. To kuma sai Allah ya kawo mijin dai sun ka rabu da shi. To shi ne kuma sai yake ta bibiyarta, dole wai sai ta hito ya ganta ko da yaushe. Kuma ita ba ta son kullum yana zuwa.
Daman yana shigowa cikin gidan ne ya riga ya san yadda yanayin gidan yake, tunda har daga bakin gate ya ture ki ya shigo straight zuwa ɗakin.
Ba a son ya shigo haka kawai, da yake shi bai da ganewa. To shi ne yake shigowa, ba masu muyi ta korar shi. Muyi ta korarsa baya tafiya. To shi ne idan ni ce zan je a faɗa ma police station, kin gani, shi ne yara na su ce ɓata suna ne don yarinyar mu za a ɓata mata suna. To shi ne nake hankura. To sai yanzu kuma Allah ya wa'adinta. Ya mirɗe ta, ya ta bugunta, ya dinga caccaka mata yuƙa, ina ihu ina kiran mutane. Can Allah ya kawo wani mutum guda, ana ruwa, ya nice ya shiga windo ya taimaka mata. To shi ne ya fito mana da shi, shi ne an ka rufe shi. An ka ce baya zuwa ko ina, ya ƙwace ya tsere, sun ka kamo shi. Wallahi.
Yanzu kenan an riga an kama shi.
An kama shi, yana hannu.
Ita ce yake ta fara koko akwai wani?
Ita ce ‘yata ta fara mace, amma akwai ma yayunta guda biyu maza.
Amma kuna tunanin akwai wani abin da ya sa ya zo ne ya kashe ta ko kuwa dai haka nan?
Saboda ya lura ba ta so ne, ba za ta aure shi ba. To shi ne in ya kira ta ta waya ba ta ɗagawa. To shi ne ya taho wurinta yana ta buga ƙofa ta ƙi buɗewa. Ya kai awa guda yana buga ƙofa. Can kuma sai ta ce, "Mama, ki tashi ki kare min inci na, ki ce ya tafi ya bar miki gidanki." Sai na je ina buɗe ƙofa sai ya banke ni ya shigo ya dinga cakarta da yuƙa cikin ɗakinta.
Daman ya riga san inda ɗakin ta yake.
Ya san inda ɗakinta yake, dan da dai haka ɗaya ka shigo mana kawai ba excuse.
Amma ba ku taɓa kai ƙara tunda ba kwa son abin ba?
Ba mu taɓa kai ƙarar shi ba. Sai dai yayanta ya kora shi ya fitar da shi. To shi ne daga baya an ka ce za a fara kai shi wajen 'yan sanda.
To ko kun san a inda suka haɗu tun farko?
Tun farko a Shoprite sun ka haɗu da shi. Sai ƙawarta ta ba da lambar shi tana tare, ya ce a ba da lambar ta. Ta je sayan turare, shi kenan fa sai ya dinga waya da ita. Yana zuwa gidan. Yana tsare bakin ƙofa ya ƙi rabuwa da ita har ta yi aure.
Amma bayan da ta yi aure kenan ya ƙyale ta, sai da ta fito ne sannan ya ci gaba da bibiyanta.
Eh, bayan da ta yi aure sun rabu. To shi kuma lokacin mijinta sai ya ga kamar chatting suke yi a lokacin da shi. Kuma chatting ɗin tun na da ne, sai ya dinga cewa suna tare.
To shi ne kawai abin da na sani.
Shi ne ma za a iya cewa kenan abin da ya jawo rabuwar aurenta da wancan.
Ba shi ba ne, Allah ne dai ya raba su kawai. Komi kin san ƙaddara ce ta Ubangiji.
Haka ne.
Auren su ne sun kai.
Amma to ko ta taɓa mai alkawarin cewa za ta aure shi ne tunda har ya kasa rabuwa da ita yake ta bibiyan ta haka?
Lokacin dai kafin ta yi aure ta ce za ta aure shi. To saboda uwayen ubanta sun san yanayin abun, sun san duk ba za su iya cutar da ita ba. Sun gane cewa akwai matsala kuma na yarda da haka. Dan da dai dangin ubanta ne ba a canza su, abin da sun ka ce shi ne idan alheri ne gare ta za su yadda. Sun hango akwai matsala ne. Shi ne suka ce ba za su ba da yarinyar su ba, an ka hankura. Sai ta zo ta auri wannan. Shi ne kawai.